الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa musulmi masu kallon mu da sauraron mu kai tsaye da waɗanda za su kalle mu kuma su saurare mu ta kafofin yaɗa bayanai na zamani. Kuna kallon mu da sauraron mu ne kai tsaye, kuma za ku ainihin kalle mu ku saurare mu kai tsaye ko kuma ta kafofin yaɗa bayanai na zamani daga number 46 Maja Road, Tudun Wadar Zaria, jihar Kaduna, Najeriya, Markazu Salafiya. Wannan kaset da kake gani ko kake saurare shine kaset na biyu daga cikin jeren giyar karatutukan da muka yi watake da cewa gulma. Yanzu da muke magana ranar Asabar ce wadda ta daidai da 27 ga watan Jumada Sani, hijira na da shekara 1430, wadda ta daidai da 20 ga watan Jun shekara ta 2009. Muna fatar wanda ke sauraron wannan kaset ya yi ƙoƙarin samun kaset ɗin da ke kafin shi da kuma kaset ɗin da zai biyo bayan shi insha Allah ta'ala a gobe. Muke cewa mun ɗauki wannan mas'ala ne, wato mas'alar tattaunawa dangane da al'amuran da suka shafi gulma, ba don kuma ba saboda ganin yadda wannan mas'ala take da muhimmanci wajen a tsaya a tattauna ta, sannan kuma take da matuƙar haɗari wajen ainihin wato ya zama al'ummar mu ta musulunci ba su santa ba ko kuma ba a tsaya an karantar da su ita ba, musamman a yadda muka ga al'umma suke rayuwa irin rayuwa ta al'ada. Sannan wata babbar mas'ala ita ce waɗannan ɗabi'u na gulma ɗabi'u ne da mutane ainihin suka ɗabi'antu da su daga ainihin abubuwan da suka gado a cikin addinai da aka gada na maguzanci da kuma gargajiya, wanda wannan ya haifar da babbar ainihin fitina da kuma ainihin babbar musiba, kamar yadda na faɗi a makon da ya gabata cewa sai ka ga Ahlus sunna ko kuma sai ka ga ɗaliban Ahlus sunna ko malamai na Ahlus sunna sun haɗu a cikin masallaci suna gulma. Ana gulma a Ka'aba, a makabarta, a wurin jana'iza ana gulma, ana itikafi ana gulma, an fita break na hadda alkur'ani ana gulma, za a tafi wurin wa'azin ƙasa ana gulma, an zauna kafin a fara karatun Sahihul Bukhari ana gulma, an gama tafsirin alkur'ani ana gulma, an dawo daga makabarta an zauna karɓar ta'aziyya, har ya zama zaman makoki da ake cewa, na koma ina kiran shi zaman magulmaci, saboda ya kasance zama ne wanda tun asalin shi ya saba ma sunna. A yadda aka mai da shi kuma sai ya ƙara bijirewa sunna. Asalatan idan an yi wa mutum mutuwa, shari'ar musulunci bata yadda da ya zauna a gida ko a masallaci ko a wani wuri domin karɓar gaisuwa ba. Wannan babu shi a musulunci. Malamai suka ce in ko har mutum ya zauna karɓar gaisuwa to bai kyauta ba, kuma ya aikata abin da ake kiran shi makaruhi. Al-imam an-Nawawi ya faɗi wannan ne a cikin littafin Al-Azkar. Haka al-imam Shafi'i ya faɗi wannan magana a cikin littafin Al-Ummu. Al-imam Abubakar Jabir Al-Jazair ya faɗi kwatankwacin irin wannan magana a cikin littafin shi mai suna Minhajul Muslim. Amma sai Nawawi ya ce wannan zama na karɓar ta'aziyya da aka ce makaruhi ne shine in ya zama an zauna ne kawai an yi shiru ba abin da ake cewa na wasu maganganun duniya da makamantansu. Amma in ya koma kuma zuwa ga zantutukan banza, hirarraki da gulmamaki, to kuma wannan zaman gaba ɗayan shi ya zama haramun. Ga kuma haramun ɗin da ke tattare da shi shine na zaman ƙarerai da ake ko kuma gulma ko makamantan haka. Allah ya kiyaye. Jama'ar musulmi, ganin wannan muhimmanci da ke tattare da wannan mas'ala da kuma kamar yadda nake cewa mu abin da muke fata shine al'umma ta gyaru, gyaruwar da in Allah ya so kowa zai ji daɗin rayuwa a bisa tuta Da kuma ainihin wato tsari irin na addinin Musulunci. Ba gyaruwa ake so ainihin wato a yi wadda kwana ɗaya kwana biyu za a sake komawa a sake ainihin rikicewa a sake ainihin lalacewa ba. To idan jama'a sun fahimci wannan magana da nake faɗi, ashe jama'a gaskiya ba za mu ba da ƙarfin wa'azi kaɗai ko karantarwa akan aƙida kaɗai ba, ko ibada kaɗai. Dole mu shigo gyaran halaye, gyaran halaye. Don haka Allah ya sani kaɗai manufarmu ta gabatar da irin waɗannan wa'azozin su ne ƙoƙarin gyaran halayen al'umma. Makon da ya wuce mun tattauno matsaloli masu matuƙar muhimmanci, waɗanda daga cikin waɗannan matsaloli da muka tattauno mun yi magana dangane da mecece gulma, haɗurran gulma da kuma haramcin gulma a ƙarƙashin nassoshi na Alƙur'ani da sunna da kuma haɗuwar malaman musulunci. Sannan ba mu gaza ba kuma muka sake ainihin ci gaba da bayanai akan irin haɗarin da gulma take da shi wajen rikitawa da ruɗawa da kuma kawo ruɗani ainihin a cikin al'umma. Muna da wata matsala mai matuƙar muhimmanci wadda muka yi wa jama'a alƙawarinta a yau. Wannan matsala ita ce, ko akwai wasu wurare da malamai a cikin iliminsu suka bincika suka ga cewa an yi sassaucin za a iya yin gulma? Muka ce, eh, malamai sun ce akwai inda suka bincika a cikin iliminsu da karatuttukansu suka gano akwai wasu wurare da ya halatta a yi gulma. To za a tattauna waɗannan abubuwan da kuma ƙarin tsokacin da wasu malamai suka yi akan waɗancan maganganun da su waɗancan suka binciko, insha Allahu ta'ala. Amma hamzari ba gudu ba, akwai wasu kalmomi da na lura a waɗannan zamunan mutane suna faɗin su, ko wasu irin labarai da suke zuwa suke bayarwa, suna ganin cewa waɗannan abubuwan ba gulma ba ne. Amma sai na ga manya-manyan malamai kuma sun tabbatar da cewa waɗannan abubuwan gulma ce, gulma kuma wadda take ta haramu. Kuma sai na auna waɗannan maganganun da malaman suka yi da halin da al'ummarmu suke ciki, sai na ga ba su da bambanci. Don haka kafin in tafi kai ga tattauna wannan matsala wadda mai yiwuwa sai gobe ne zan tattauna waccan matsala dangane da abubuwan da suka shafi wuraren da ya halatta a yi gulma insha Allah da wuraren da bai halatta ba, da kuma tsokacin da su malamai suka yi. A yau na sake ɗauko littafin al'azkar na al'imam Nawawi a inda ya kira shi babu tahrimul ghiba wan namima, babin da ke bayani akan haramcin gulma da annamimanci. Menene bambancin gulma da annamimanci? Gulma mun bayyana ta ita ce ka ambaci ɗan uwanka da abin da baya so, ko kai wata magana a kan shi da abin da ba zai so wannan abu ba. Haka Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya fassara a cikin hadisin da al-Imam Muslim ya ruwaito. Annamimanci shine ɗaukar irin waɗannan maganganu na gulma tare da yaɗa su a cikin jama'a, tare da ɗibo ƙarin riwayoyin waɗannan maganganun da zuwa a idar da su a gaba. Ka zo ka samu mutane suna zaune, sai ka ce, jama'a, kun ji 'yar gidan wance ta yi ciki? Sai su ce, oh, Allah ya kiyaye. Ita ma uwar tata ai sai da ce ciki sannan aka ɗaura aure da uban. Yanzu kaga shi mai kawo asalin gulmar ya zo da tashi riwayar, da yanzu sai ya samu ƙarin riwaya a wurin waɗanda ya kawo wa. To idan ya tashi shi kuma sai ya ainihin kaiwa gaba. To wannan aikin yaɗawa da neman ƙarin riwayoyi na ita wannan maganar su ne asali ake kira annamimanci. Don haka dukkan magulmaci, ai dukkan annamimi magulmaci ne, amma su da dama ba a cika samun magulmaci a bisa wannan ta'arifin da bambancewar da muka yi yakan zama annamimi ba, saboda wanda zai kai wuri daga nan ya bar maganar ya wuce ya tabbata a magulmaci. Amma wanda in ya kai nan zai ɗibi wata riwayar akan wannan, ko kuma ya ɗibi wata maganar akan gulma ya yi gaba da ita, yana bi yana yaɗawa ana ƙara mai, ko kuma ana bashi wasu riwayoyin yana karɓe, wannan shine annamimi.
Wanda shi kuma hadisai sun zo na musamman waɗanda suka bayyana haramcin yin haka. Allah Maɗaukakin sarki ya kiyaye. Dukkan waɗannan abubuwan gaba ɗaya malamai sun tabbatar da cewa haramun ne. Da yake na ɗan fara magana akan annamimancin, barin karanto mana shimfiɗa da muƙaddimar da al-Imam an-Nawawi a ƙarƙashin wannan babi da ya ce: i'lam, ka sani, anna hatayn al-khaslatayn min aqbahil qaba'ih. Waɗannan munanan ɗabi'u ko waɗannan ɗabi'u guda biyu, gulma da annamimanci ko tsegumi, duk suna iya ɗaukan haka, suna daga cikin mafiya muni cikin ɗabi'u. Wa aksaru hanshita, wa aksaru hanshi intisharan, wa aksaru hantisharan, kuma suna daga cikin munanan ɗabi'un da suka fi kowaɗanne ɗabi'u yawan yaɗuwa fin nasi, a cikin mutane, hatta ma yaslamu minhuma illa alqalilu minan nas, har sai da ya zama ‘yan kaɗan ne, ƙillatun ƙalilatun, suke kuɓuta cikin mutane. Ni ina cewa a duk cikin mutum 100, to mutum ɗaya nake tsammanin yake kuɓuta daga gulma, saboda kalmomin da za mu zo mu karanto a yau. Tun daga malamai masu wa'azin masallaci da limaman juma'a da malamai masu fatawa da na wa'azin ƙasa baki ɗaya da makamantan haka. Kaɗan ne cikin makarantun musulmi waɗanda ake karantar da addini waɗanda suke kuɓuta daga gulma a ƙarƙashin waɗannan maganganu. Na haka ƙillatun qalilatun minan nasu suke kuɓuta daga ainihin gulma ko annamimanci. Malam Nawawi ya ce fa ammal ghibatu, ita dai gulma, fa hiya zikrukal insan bima fihi mimma yakrahu, ka ambaci wani laifi ko wata naƙasa wadda ke tattare da mutum, ta tabbata tana tattare da shi, sai ka ambaci wannan, to ita ce gulma. Mun ji cewa a baya idan al'amarin da kake faɗe a kan shi ba haka ba ne fa, ka zama kuma mai ƙazafi. Mala ya ce sawa'un kana fi badanihi aw fi aw dinihi, wannan magana da kake faɗi ta shafi addinin shi ne ko kuwa ta shafi jikin shi, aw duniyahu, ko ta shafi harkar shi ce ta duniya, aw nafsihi, ko ta shafi rayuwar shi, yadda ran shi yake, aw khalqihi, ko kuma yadda halittar jikin shi take, aw khuluqihi, ko ɗabi'ar shi, aw malihi, ko dukiyar shi, aw waladihi, ko ɗan shi ko ƴaƴan shi, aw walidihi, ko ta shafi mahaifin shi, aw zawjihi, ko ta shafi matar shi, aw khadimihi, ko kuma ta shafi yaron gidan shi, aw mamlukihi, ko bawan shi, aw imamatihi, ko ta shafi rawanin shi, aw thawbihi, ko ta shafi tufafin shi, aw mishiyatihi, ko kuma yadda salon tafiyar shi yake, wa harakatihi, ko kuma yadda yake kai da komowa, wa bashashatihi, da kuma yadda yake sakin fuska wajen fara'a, ko da ka ce wannan ya cika dariya da yawa. Tare da cewa ina ta karanta mana ne saboda Nawawi zai zo ya fassara mana waɗannan abubuwan daidai da daidai insha Allah. Aw khala'atihi, ko kuma yadda yake da tsiwa ko rashin kunya, aw abusihi, ko kuma yadda yake da gintse fuska bashi da fara'a, aw talaqatihi, ko kuma yawan sakin fuskar shi, aw ghairi zalika mimma yata'allaqu bihi, ko duk wani abu wanda yake da alaka da shi, duk abin da yake da alaka da shi wanda matuƙar ka faɗa ba zai so ba, to wannan abin kana faɗin shi ya zama gulma. Sawa'un zakartahu bi lafzika aw kitabika aw ramazta aw asharta ilaihi bi ainik, duk ɗaya ne, gulma ce da baki ka faɗi ko ku a rubuce ka rubuta a littafinka ko ku a wasiƙa, ko kuwa wata alama ce kai, ko ku ka nuna shi ne da idanka, au yadika, ko da hannunka, au ra'asika, ko da kanka, au nahwi zalika, ko kuma makamancin haka, duk gulma ce. Yanzu wannan dunkulalliyar magana ce yayi ko? To zai fara farfasa mana ita, sai ce ammal badanu, dangane da jiki, faka qaulika a'ma, kamar ka ce makaho. Cewarka da kai makaho a nan ba ta kama ne kana faɗi dan kwatancen siffanta shi ba, sai dan kana faɗi dan naƙasa shi, ita ce take zama gulma. Amma in ta zama an ce a je ka gidan wane ka siyo mana barkono, ka ce wane wane, sai aka ce a dattijan nan makaho, to yanzu wannan kwatance ne, wannan adres ne, wannan inkiya ce, babu laifi, ba gulma ba ce. Amma a tun farko ne kalmar da ka tashi faɗi, Allah ba gano da Allah gashi na wani makaho nan misali, ka faɗi kalmar ne da nufin naƙasa shi ko cin zarafin shi ko zuban mishi da mutunci ko nufin wata nakasa da kake nufin tana jikin shi. Ko ka ce a'raj, gashi nan dan gurgun nan, a'amash, Da Allah gashi nan mutum yana dindimi baya gani haka sama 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 gashi nan. Aqra, ce da Allah mutumin nan mai saiko gashi nan, mutum mai saiko haka. Qasir, ka ce dan gajeren mutumin nan ko dan guntu gashi nan git. Tawil, ko ka ce dogon nan gashi nan sharbe. Aswad, ka ce bakin mutumin nan da Allah. Asfar, ka ce gashi nan yalo da Allah, gashi nan wani abin nan kamar fara ta kama shi gashi nan. Misali ka faɗi wani launi wanda Allah gashi nan wani farin komo da shi. Misali waɗannan duk abubuwa ne da suka shafi jikin shi, matuƙar ka faɗe su da bakinka, zuciyarka tana nufin me? Naƙasa shi da waɗannan siffofi da ka faɗi na jikin shi. To kun san haɗarin da ke tattare da waɗannan kuma shine akwai magana tsakanin kai da Ubangiji, domin wannan halittar shi ce. Gaya mini, idan ka ɗauka wannan siffar na ƙasa ce, akwai mutumin da zai zaɓa wa kanshi na ƙasa? To yanzu wane ne ya zaɓa mishi wannan siffar? Allah. To kenan da kake suka shi da wannan, yanzu kana aibanta shi da wani abu wanda Allah ne ya zaɓa mishi. Kaga yanzu bayan akwai magana tsakanin kai da shi a wurin Allah, akwai tsakanin kai da shi Allah kuma da ya halicce shi. Muhammad din, game da addini kuma yaya gulma za ta kasance? Sai ce faka kaule, kamar ka ce fasiq, ce mutumin banzan nan fasiki da Allah, gashi nan fasiki. Sariq, ce barawo. Waɗannan abubuwan fa ku ji jama'a, ya tabbata fasikin ne, babu shakka, don in ba fasiki ba ne kace fasiki kazafi ne. Ya tabbata fasikin ne kamar yadda wahayi aka tabbatar misali. Domin mutane abin da za su ɗauka, a to ai maganar da nake faɗi ba haka ba ne? Na'am, haka ne, fasiki ne, kai kuma magulmaci ne, don haka kai ma wannan sunan ya sake kewayowa kanka kenan. Sariq, ce ɓarawo ne. Kha'in, maha'inci. Zalim, mugu ko azzalimi. Mutahawin bis sala, yana wasa da sallah, yana sakaci da sallah. Mutasahilun fil najasat, kazami ne, bai damu da kazanta ba, baya kyamar kazanta, ko yaushe dube shi. Laysa barran bi walidi, baya bin iyayen shi, baya bin uban shi, bai kula da uwar shi ba, bai damu da ita ba. La yada'u zakata mawdi'aha, baya ba da zakka inda ta dace, zuwa yake na ba ƴan uwan shi kawai, kaza kaza. Duk waɗannan kalmomin gulma ne. La yatajannabu al-ghiba, baya nisantar gulma. Wani magulmaci ne, to kai ma ka zama magulmaci, kana faɗin haka kai ma ka zama shi. Yanzu kenan yaya za mu yi? Sai mu yi shiru, saboda mun karanto hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce ko dai ka faɗi alkhairi ko ka yi shiru. Tunda aka ce maka waɗannan abubuwan ba alkhairi ba ne, menene yake alkhairi kenan? Sai ka yi shiru. Babu alakar da ta tilasta dole sai ka dube shi ka ce wani kazami ne, wani bai damu da sallah ba. Je ka ba shi haƙƙin musulunci mana, shine haƙƙin nasiha. Wa amma duniya, game da duniya fa, ka ce fa qalilul adab, bashi da ladabi, bashi da mutunci. Ya tahawanu bin nas, yana wulaƙanta mutane, yana cin mutuncin mutane. La yara li ahadin alaihi haqqan, yana ganin ba wanda ya isa aure shi. Wani ai ko kai waye baka isa ba wanda ya isa aure shi. Kasirul kalami, wani ya cika surutu, ya cika zance, ya cika magana. Kasirul akali, wallahi cin tsiya, in dai wani ne cin tsiya kai wannan, ko kuma ya cika yawan bacci. Yanamu fi ghairi waqtihi, shikenan lokacin da bai kamata ma ya bacci ba sai ka je yana bacci. Duk wannan gulmar shi ce kake yi. Yajlisu fi ghairi mawdi'ihi, yana zama inda bai dace a gan shi ya zauna ba, sai gan shi ya zauna a wurin da bai dace ba. Duk wannan mecece? Duk waɗannan kalmomin gulma ce. Waiwaye adan tafiya. Dan Allah jama'a mu tsaya a nan ku auna waɗannan abubuwa, akwai su a cikin mu ko babu? Akwai su, mu yi ƙoƙari mu gyara. In ba haka ba waɗannan sallolin da waɗannan sunnonin da waɗannan haddojin da muke na Alƙur'ani su ne za a ɗiba a ranar alkiyama a baiwa waɗannan mutanen da muke siffanta su da waɗannan kalmomin. Ka san ko wulaƙanci ya kai wulaƙanci, ranar alkiyama a ɗibi sunnar Ahlus sunna a ba ɗan bid'a ya tafi aljanna, kai kuma a maka ka wuta. Ya tafi aljanna ne da sunnarka. Sunnarka ce ta kai shi aljanna, shi ɗan bid'a, saboda shi ba ruwan shi da kai.
Ko kun fahimci wannan? A'a, karuwa ce sai a kai ta aljanna saboda nagartarki ke mai hijabi da niƙabi. Me yasa? Saboda kin ta zaginta, kina gulmarta, ita kuma gafila ce game da ke, bata ma san me kike yi ba. Abin da ta dukufa shine karuwancin. Tsakaninta da Allah ya yafe mata ko ba ya yafe mata ba, wannan ba matsalar ki bace. Sai kuma kika sa ido a kanta. Ki je ki gama jin wa'azinki, ki gama hadda, ki gama kaza, ki zo ki wuce da hijabinki da niqabinki, ki yi gulmarta, sai a ɗibe ladan sallaki da azuminki da hadda gaba ɗaya sai a bata tana karuwa. Sai a je a auna ranar alkiyama, ga zunubin karuwanci, ga tarin ladan da bata yi aikin shi ba. Sai dan kin zage ta aka ɗibo daga mizaninki aka danƙa mata, zunubinta sai ya zama bai kai nauyin ladanta ba. Sai a ce shikenan, a hukunta ta da ladan, sai ta shiga aljanna da me? Da ladan ayyukan da ke matar aure mai mutunci mai hadda kika yi, saboda kin zalunci kanki wajen yin gulma da ita. Allah ya kiyaye. Jama'a, kun ji wannan. Wa amma duniya, yaya gulma take shigowa game da harkokin duniya? Shine muka ainihin faɗi a nan. Wa amma almuta'alliq bi walidihi, dangane da mahaifi fa, yaya za ka yi gulmar mutum game da mahaifin shi ko mahaifiyar shi? Faka kaulihi, kamar mai faɗe ya ce abuhu fasiq, baban shi mutumin banza ne, fasiki ne. Au hindi, ko baban shi fa Indiya ne. Wato kalmar amma fa ku duba, za a faɗe ta ne da nufin me? Da nufin naƙasa shi. Kenan yanzu wannan ɗauki kai wani ƙabila ne? Ba Fulatani ne. Yanzu ba Fulatani in ya tashi sai ce ka mero kafirin banza, kowaye kai, don kai ba Fulatani ba ne. Ba Barbare sai ce kirdi, kabila ko kafiri ko bare. Waɗannan kalmomin da ba Fulatani zai faɗi ko ba Barbare zai faɗi ko ba Haushe ya ce wa wane ai kabila ne, wane danƙe ne, wane bitsamu ne, duk waɗannan kalmomi ne da ke kaiwa zuwa ga me? Zuwa ga naƙasa shi dangane da ƙabilar shi. To sai zama a'a, yanzu sama ka yi wane eh sai ke dan ka ji Hausa bakin shi rangada ɗau, baban shi bai rabe ne fa, baban shi inyamuri ne. Wannan mece ce? Gulma ce kake da shi dangane da mahaifin shi. Auna batsi, ko kuma wane kai daga jigan shi baban shi manomi ne, ai noman dankali baban shi yake, wa baban shi eh kwakwa yake nomawa, wa baban shi eh ai wannan menene? Gulma ce. Au zinji, ko baban shi bakin fata ne, dan bakan mace, ai baban shi baki ne. Iskaf, baban shi baduku ne, mai gyaran takalmi ne. Bazzaz, dillali ne baban shi. Nakhas, baban shi jagoran bayi ne, ma'ana an sai bayi daga nan garin za a kai su wani gari, shine ke wucewa ya ja bayi. An fahimta? Kamar an sai jakuna daga nan za a kai su Enugu, baban shi ne ke kai jakuna Enugu. Ma'ana ka dubi wata kalma ce yanzu za a amfani da ita da nufin irin wannan matsayin wadda za ta zama na ƙasa. Najjar, baban shi ba wani abu ne fa, kafinta ne. Ha'iq, wanzan ne baban shi, baban shi fa wanzami ne. Duk waɗannan kalmomin da zaka faɗi kaga suna komawa ne ko dai zuwa ga kabilar uban, ko suna komawa ne zuwa ga sana'ar uban, amma da me ka faɗe su? Da nufin naƙasa shi. Wani mun je wurin shi a asibiti wai dan ya zama likita zai wulaƙanta mu, ba nan uban shi yake noman rake a rafin nan ba. To wannan kalmar mece ce? Gulma shi kai. Domin noman rake da ka siffanta uban shi da shi ba kai ne dan ka nuna uban shi mai arziki ba ne, sai dan na ƙasa. Ma'ana noman rake fa uban shi yake, amma wai shi yanzu ya zama likita? Wannan gulma ce. Wa ammal khuluq, dangane da ɗabi'a fa, fa ka kaulihi sayyi'ul khuluq, kamar ka cewa ne ina da ɗabi'un banza, mutakabbir, mai girman kai ne, mura'in, duk abin da yake da yake ba dan Allah ba ne, ajul, kai wani ya cika gaggawa tsiya, jabbar, kai wani mugu ne, ajiz, wani rago ne, dha'iful qalbi, wani zuciyar shi ta mutu wallahi, mutahawwirun, wani wawa ne, sakare ne, Duk abin da yake baya damuwa, baya bincike. Abus, ba shi da fara'a. Khali', wani mara kunya ne, ba shi da mutunci. Wa nahwihi, da makamantansu. Duk waɗannan kalmomi ne waɗanda suke koma zuwa ga ɗabi'un shi. Matuƙar ka faɗe su da nufin na ƙasa, cin mutunci, sun zama gulma. Wa amma saut, game da ainihin tufafi fa, yaya ake gulmar mutum? Waɗannan fa kar ku ce iyakarsu kenan, dan kar ka je ka ɗauko wata kalma ka jefa wani ka ce a na ji Malam Albani bai faɗi a ƙasar ba, don haka wannan ba gulma ba ce. A'a, nan duk ana buga misalai ne, misalai ne kawai. Don haka daga ƙarshe Malam Nawawi zo kawo maka ka'ida amma wadda duk sanda zaka faɗi wata kalma akan wani, ka ɗauko kalma ka gwada ta da wannan ka'ida, in ta haye to ya ce ka zauna lafiya. Yace dangane da tufafi, ka ce fawasi'ul qum, hannun riga shi gashi nan katoto jama'a, katon hannun riga ne da shi. Tawilul zail, ce ai wutsiyar rigar shi ko kuma gefen rigar shi gashi nan dogo ne, gashi nan har ƙasa yake ja. Kenan yanzu da muka ce da Allah gashi nan mutumin nan mai isbali wanda yake jan wandon shi ɗin nan da Allah. Khassau, ce mai dattin tufafi, tufafin shi da dauda, wani hawi zalika, da makamantan haka. Sai malam ya ce wa yuqasul baqi bima zakarnahu, sauran abubuwan da ba mu ambace su ba a nan, to duk wata magana wadda za a yi ta ta zama gulma ko ba ta zama gulma ba, ya ce a yi kiyasinta da waɗanda muka ambata. Ka'idar ita ce me? Yace wa dhabituhu, ka'idar da ake riƙewa game da gulma ita ce zikruhu bima yakrahu, ambatan shi da abin da baya so, da abin da yake kyama, da abin da ba zai yi farin ciki ba. Don haka sai ka je kai ta aunawa, duk sadda za ka faɗi wata siffa ka danganta ga wani, sai ka ga cewa ita wannan siffar da za ka faɗi zai ga ba komai, zai baƙin ciki da ita, zai damu, zai farin ciki da ita. In dai har za ta koma zuwa ga damuwa ko ɓacin rai, to ka tabbatar da cewa ta zama gulma. Ƙarshe al-Imam an-Nawawi ya ce wa qad naqala al-Imam Abu Hamid al-Ghazali ijma' al-muslimin ala anna al-ghiba dhikruka ghayraka bima yakrahu. Ghazali ya ce duk malaman musulunci sun haɗu akan cewa abin da ake nufi gulma ita ce ka ambaci waninka da abin da baya so. Allah ya kiyaye. Haza bayanuhuma. Bayan Nawawi yayi wasu bayanai sai ya ce to bayani kenan dangane da abin da ya shafi gulma da annamimanci. Wa amma hukumuhuma, hukuncin su fa, sai ce fahuma muharramani bi ijma'il muslimina. Da gulma da tsegumi da annamimanci, malaman musulunci sun haɗu baki ɗaya akan cewa waɗannan abubuwan haramun ne. Abin da nake cewa jama'a, sai ku tsaya da kyau, sai ku auna waɗannan ɗabi'un kamar yadda na faɗi da halin da mu musulmin yau muka samu kanmu. Ga Ƙur'ani a cikinmu yana cewa wala yaghtab ba'dukum ba'dha, kada wani yayi gulman wani, kada wasu su gulman wasu. Haka ainihin Allah madaukakin sarki ya faɗi. Waɗannan fassarorin na malamai suke fassara mana waɗannan maganganun da Allah madaukakin sarki ya ambata. Shi dai Allah ya ce kada a yi gulma. Mewa abin da kake fahimta gulma daban da abin da shari'a take nufi. Muka ji manzon Allah ya ambata. Malamai suka fito suka dubi kalmomin da mutane suke, suka auna da hasken shari'a, sai suka gano irin waɗannan kalmomin su ne gulma. Daɗin daɗawa, Imam Nawawi ya ce babu bayani muhimmatin ta ta'allaqu bi haddil ghiba. Ga wasu bayanai masu matuƙar muhimmanci waɗanda suka shafi ƙarin ma'anar gulma, dan dai ka ƙara gane ma'anar gulma ɗin. Yace qad dhakarna fil bab as-sabiq anna al-ghiba dhikruka al-insan bima yakrah, sawa'un dhakartahu bi lafzika aw fi kitabika aw ramalta aw asharta ilayhi bi 'aynika aw yadika aw ra'sik. Yace a babin da ya gabata mun gabatar da cewa ita gulma ita ce me ka ambaci wani da abin da baya so. Wannan abin zaka ambace shi da baki ne ko a littafinka, ko ka yi wata alama wadda za ta ainihin aiban ta zan aibi gare shi, ko kuma ka yi nuni gare shi wato da ido ko da hannu ko da kanka. Wa zabituhu, qa'idar dai ita ce kulluma afhamta bihi ghairaka, duk wata hanya da ka bi kai magana da wani wadda ya fahimce ka, nuqsana muslimin, wadda kake nufin nakasa wani musulmi da wannan hanya, da baki ne ka faɗa ko a rubuce ne ko da hannu ne kai wata ishara dan ka fahimtar da wani akan cewa wane na ƙasashe ne, Fa huwa ghibatun muharrama, wannan ita ce gulma wadda aka haramta. Wa min dalika al-muhaka, daga cikin wannan akwai kwatance a aikace, shine description through body gesture, ka nuna ta hanyar motsa jikinka yadda yake tafiya ko yadda yake magana ko makamancin haka, wannan ma gulma ce. Kamar yaya? Sai ce bi an yamshiya muta'arijan, sai ka zo kana cewa wani haka haka, wai kana kwatantawa, kana kwatanta wani ne. Wannan aikin da kai kaga ba magana ba ce, ba wani kada hannu kai ko wani abu ba ko a'a, yaya yake tafiyan ne a aikace sai ka nuna wannan irin ɗan gyasawar da kai dan ka naƙasa shi kake kwatantawa wani har wani ya fahimci da wane kake, to kai gulmar wancan gurgun. Ina fata an gane. Aw mutata'an, ko kuma ka ce da Allah ga mutum yana tafiya nan kaga kan shi haka haka, yana tafiya haka, hakan yake tafiya yaqinan. Amma yanzu kai da ka tashi baka ce ma mai tafiyan nan yana karkatar da kai ba, wannan gulma ta baki kenan ko? Sai ka gama bari ka yi a aikace ka nuna da jikinka, sai ka dan karkatar da kanka yana tafiya yana kaza, wannan gulma ce jikinka yayi. Aw ala ghairi zalika min al hay'at, ko kuma ka nuna wata salo, wani salo, wani yanayi na yadda yake tafiya, muridan hikayati hay'atin ko hay'ati man yatanaqqasuhu bi zalika, abinda kake nufi ka naƙasa wani, amma sai ka kwatanta ta hanyar wannan yanayi. Wa kullu zalika haramun bila khilafin, wannan duk malamai sun tabbatar da cewa haramun ne babu saɓani. Wa min zalika, ga kuma wata nau'in ta gulma jama'a. Idza zakara musannifu kitabin shakhsan bi'ainihi fi kitabihi qailan qala fulanun kaza muridan tanaqqusuhu wash-shina'a alayhi fa huwa haram. Malami ne yazo yana rubuta littafi jama'a, a cikin littafin nashi sai ya ce wane ya ce kaza da kaza, da nufin wannan maganar da yake faɗi ya naƙasa wanda ya ɗauko maganar tashi, ta zama gulma. To yanzu abubuwan da su Ibnu Hazmin suke kenan gulma ce? A'a, inda suka fita a cikin wannan maganar da muke ita ce su suna hikaitowa ne domin su tsoratar game da haɗari da kuskuren da ke cikin maganar wannan mutumi. To annan kuma sai aka ce a nan akwai taka tsantsan, kar ka sake ka ƙetare iyakar abin da kake so kai magana ɗin a kai, kar ka ƙetare ka je ga wani abu. Ma'ana wani ne malamin fiqihu sai ya magana wadda ba daidai ba, sai ka zo a cikin littafinka na fiqihu kana rubutu, garin wannan rubutu da ka gama tabbatar da abin da ke daidai, sai ka ji tsoron ko ka zaci kada wani ya haɗu da wata magana da wani malami ya wadda ba daidai ba ce, sai ka kawo ta sai ka ce sai dai wane da ya ce kaza kaza, to wannan magana tashi ba daidai ba ce. To a nan mecece manufarka? Ita ce kawai za ta hallaka ka ko ta tseratar da kai. Manufarka ita ce ka kawo shi ne da maganar da ya faɗi dan ka nuna rashin iyawar shi da rashin cancanta shi da rashin kaza, wato ka naƙasa shi, to ka yi gulma. A ka kawo ne dan ka tsoratar da al'ummar musulmi game da haɗarin da ke cikin wannan maganar, ko kuma kada ya zama bayan ka gama tabbatar musu wannan hadisin ya tabbata, su je wani wuri su ce amma ai sun ga kuma wane ya ce bai tabbata ba. To in ka gama tabbatar da cewa wannan hadisin ya tabbata, sai ka ce amma wane da ya ce wannan hadisin bai tabbata ba, to ya dogara da kaza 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 ne. Waɗannan abubuwan da ya dogara da su ba hujja ba ne kuma ba madogara ba ne. Don haka maganar da muka tabbatar muku jama'a ita ce a barbi. Sai malamai suka ce daga cikin hanyar da za a tabbatar ka nuna wa duniyar da kake wa rubutun ba da nufin gulma ka kawo wannan ba, a ga uslubi adib a ciki, a ga magana a ladabi, ta zo da siga ta ladabi, sannan ka karkare magana kuma ka yi addu'a ga shi wannan da ya kuskuren ka ce Allah ya ji kanshi. Sai a fahimci cewa ka kawo magana ne da kyakkyawar manufar da kake nufin gyara. Ko kun fahimta jama'a? To amma me yasa ne misali da Ibn Hazm? Domin a cikin malamai da suke rubutu a fiqh ko hadisi, ban san wanda ya fiye sakin bakin shi da maganganu ko waɗanne iri ga malamai ƙudama'u irin Ibn Hazmin ba. Ko Ibn Hazmin zai kuɓuta? Wallahu a'lam. A fahimta ta da wahala Ibn Hazmin ya kuɓuta daga gulma. Abin da yasa na faɗi haka, Asalin matsalar da ta haɗa Ibnu Hazmin, ta haɗa shi ne da 'yan mazhabi kaza. In ya tashi ya zo yana magana akan mazhabinsu da matsalar da ta haɗa su, sai ciyo kwalar limamin uban mazhabin, sai wance kalar da shi, sai watsar. Misali, rikici ne ya haɗa shi da shi da al'imamul Baji, Baji ba malike ne. Rikici ne ya haɗa shi da al'imamu Abubakar ibn al-Arabi, Abubakar Arabi ba malike ne. To me ya kamata? Ya tattauna ita matsalar tsakanin shi da Abubakar ibn al-Arabi. To amma in ya tashi wani lokacin sai jawo kwala Imamu Malikun ma, ya farfaɗi maganganu masu zafi akan Imam Malik, sai wance kalar da shi. Shi yasa har wasu suka ce Ibn Hazmin ɗin nan kuwa lafiya, domin kuma an jima kaɗan za ga ya ruwaito hadisi daga Imam Malik, sai ka ji ya ce wannan hadisin ingancin shi kamar hasken rana, saboda Maliku ne ya ruwaito shi. To abin da muke fata Allah ya yafe su gaba ɗaya. Amma dai kaɗai abin da nake so jama'a su gane, kada jama'a su kuskura fahimtar wannan magana cewa dukkan wani malami da kaga a cikin littafin shi ya kawo wata magana wani malami ya kuskurantar da shi yayi gulma. A'a, manufar shi ita ce za ta tabbatar da gulma yayi ko kuwa nasiha ce. Ta iya yiwa ka ce to nasiha kuma ya sake yayi ta a rubuce, eh, saboda shi ma wancan ya yaɗa tashi maganar a rubuce, wasu kuma sun ginu a kanta. Kenan abin da ake buƙata, ta tabbata maganar ba daidai ba ce, to sai a sake rubuta abin da zai bi bayan waccan magana kuma ya gyara ta. Waccan tana tafiya, gyaran yana binta, waccan tana tafiya, gyaran yana binta. Don haka sai malamai suka kai matuƙa wajen ilimin ta haƙiƙi, wanda wannan ilimi ne mauruf daga ƙudama, daga ƙudama magabata aka samu. Idan suka zo sai su ɗauki littafin da suka ga akwai yawan kurakurai, sai su bi sai su kawo gyare-gyare, gyare-gyaren nan sai su bi sai su kawo su a ƙasa, ba da nufin cin zarafin wanda ya littafin ba, da nufin wanda ya karanta wannan littafin ya gane magana kaza da ke wurin ita maganar ba daidai ba ce. Na fata an gane. Mala ya ce fa in arada bayana ghalatihi, idan wannan malamin da ya ɗauko maganar wani ya kawo littafin shi yana nufin ya bayyana kuskuren mai littafin ne, li'alla yuqallada, dan ka akwaikwai wannan malami akan kuskuren shi, aw bayani da'afihi fil ilmi, ko kuma bayanin raunin da yake da shi a cikin ilimi, li'alla yughtarra bihi wa yuqbala qawluhu, dan ka a rudu a ɗauki maganar shi. Fa hadha laysa bighiba, to wannan ba gulma bace, bal nasihatun wajiba, wannan nasiha ce wadda take wajiba, yusabu alaiha idza arada zalika, in har yayi da kyakkyawan manufa ta nasiha ne har ma lada zai samu, ba gulma bace. Wa kaza idza qala al-musannif aw ghayruhu qala qaumun aw jama'atun kaza, idan wani malami na rubutu ko kuma wani na wa'azi sai ya ce su wane sun ce kaza, ko kuma ƴan ƙungiya kaza sun ce kaza, wa hadha ghalatun, ya ce wannan kuskure ne abin da suka faɗi, aw khata'un, ko kuma ba daidai ba ne, aw jahala, ko kuma wannan abin wauta ce, wa ghafla, ko kuma wannan gafala ce, wa nahwi zalika, da makamantan haka, falaysa bi ghiba, falaysa ghibatan, wannan ba gulba bace. Innamal ghibatu dhikrul insani bi ainihi aw jama'atin muayyanina. Idan har baka ayyana sunan shi ba, ko baka ayyana sunan nau'in jama'ar shi ba, ku kiyaye jama'a, idan ka ce ‘yan jama'atu nasrul kaza, ko ‘yan jama'atu izalati kaza, ko ‘yan madrasatu kaza, sai ka faɗi su karara ko ka ambaci sunan su karara, to a nan abin da zai kuɓutar da kai abu ɗaya ne daga gulma, shine me? Ya zama kyakkyawan manufa ce ta nasiha. In ba haka ba fa ta zama gulma. Ma'ana in ka faɗa ne da nufin ka kyare su, da nufin ka ci mutuncinsu, da nufin ka kai musu farmaki, to wannan ya zama gulma wadda take haramun. Ina fata an gane. Wa min al-ghibati al-muharrama qawluk, har wayo daga cikin gulma wadda take haramun ce wadda zaka yi, fa'ala ba'd an-nasi aw ba'd al-fuqaha'i aw ba'd man yadda'i al-ilm aw ba'd al-muftin aw ba'd man yansibu ila as-salahi aw yadda'i az-zuhd aw ba'd man marra bina al-yawm aw ba'd man ra'ayna aw nahwi dhalika idha kana al-mukhatab yafhamuhu bi'aynihi li husul at-tafhim. Yace haka na daga cikin gulma wadda take haramun.
Ka ce wani daga cikin mutane, ko wani daga cikin malaman fiqhu, ko wani daga cikin waɗanda ke riya ilimi, ko wani daga cikin masu fatawa, ko daga cikin waɗanda ke danganta kansu su mutanen kirki ne, ko daga cikin waɗanda ke nuna su masu tsoron duniya ne ko gudu ko taka tsantsan da duniya, ko kuma wani cikin waɗanda yau suka zo suka wuce ko suka ziyarce mu, ko wasu cikin mutanen da muka gani a yau ko makamantan haka, in dai har ka faɗe su da wata siffa wadda mai sauraron ka zai iya fahimtar su wane kake nufi ko da wane kake, to wannan ya zama gulma, saboda an samar da kyakkyawar fahimta cewa da wane kake, kuma wannan magana ka faɗe ta ne da nufin me? Da nufin na ƙasashe. Wa min zalika, daga cikin gulma dai, ghibatul mutafakkihina wal muta'abbidina, ɗaliban ilimi masu koyon fikihu da masu zuhudu masu ibada, ga irin tasu gulmar su ma. Fa innahum ya'riduna bil ghiba ta'ridan yufhamu bihi kama yufhamu bit tasrih. Ɗaliban ilimi suna da wata irin nau'in gulma da suke yi, wadda za a samar da kyakkyawar fahimta da sun yi irin wannan gulmar za a fahimci me suke nufi, tare da cewa ba ƙarara suke fitowa su faɗa ba, amma za su yi jirwaye ne mai kamar wanka, amma sai a fahimci da wa suke ko da suwa suke. Fa yuqalu li ahadihima, irin waɗannan sai ka je aka ce kaifa halu fulan, yaya wa da ne, a zo a samu malami a ce wai yaya wane ne? Fa yaqulu, sai ce Allahu yuslihuna, Allahu yaghfiru lana, Allahu yuslihuhu. Ai Allah dai ya shiryar da mu jama'a, Allah ya shiryar da mu, Allah ya gafarta mana, shi ma dai Allah ya gafarta mishi. Nas'alullah al'afiya, Allah dai ya kiyaye mu. Nahmadullah allazi lam yabtalina bid-dukhuli ala zalama, ai mun gode wa Allah da Allah bai samu muna shiga wurin masu zalunci ba, Allah bai hada mu da dagutu ba, mu mun gode wa Allah. Na'udhu billahi minash sharri, Allah ya tsare mu daga mugun abu. Allah yu'afina, Allah ya kiyaye mu min qillatil haya, daga rashin kunya. Allah ya tuba alaina, Allah ya fi mana. Duk waɗannan kaga addu'a dai kai ta yi a matsayinka na malami, ana faɗa maka halin wane ko, to gulma ce. Ya aka yi ta zama gulma? Yadda aka yi ta zama gulma shine faɗa maka sai ka gamsu da halin da yake ciki, har kake roƙon Allah ya tsare ka, ko ka gode wa Allah da Allah bai saka ka a wannan halin ba, ka amince kenan. Abin da yake wajibi a kanka ko shine abin da ya zo cikin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, da annabi yake cewa wanda duk aka zo za a ci mutuncin dan uwan shi, in ya tashi ya kare, to Allah zai kare mishi azabar wuta ranar alkiyama. Wannan hadisi ne sahihi, za mu zo mu magana akan shi ba da dadewa ba insha Allah ta'ala. Me wannan magana take nufi? A matsayinka na malami, haka zo malam wai yaya wane ne? Wannan irin maganganun sun fi faruwa in an haɗu a wurin taro, ko a wurin aikin hajji, ana gaisawa sai ka ce, a kai daga ina kake ne? A ai daga Gombe nake. Ya labarin wane ne? Ya ce kai wane ai Allah da ya kiyaye, ai dai mun gode wa Allah mu da Allah bai jarabce mu da mu'amala da mugaye ba, Allah da ya shiryar da mu, Allah da ya shiryar da mu, kai dai ka ban maganar. Wai haka da yake gani yayi, wai ya kauce wa menene? Gulma. To ya fada abin da yake tsoron shi ya fadawa, wannan maganar ma gulma ce. In aka ce yawa ne, sai ka ce alhamdulillah, mun dai daɗe ba mu sadu da shi ba, shikenan kawai. In akwai alheri da zaka faɗi faɗi, amma abin da zaka faɗi in sharri ne tasrihan kai tsaye, ko kuma mai fahimta ka in ya fahimci ko zai fahimci kalmomin da kake faɗi suna ishara zuwa ga wannan yana cikin wani mugun hali, kar ka faɗa, kar ka faɗe su. Wannan gulmar malamai da ɗalibai kenan. Ko kun fahimci wannan da kyau ko? Allah ya kiyaye. Malam ya ce wa ma ashbaha zalika mimma yufhamu minhu tanaqqusuhu, da dai kalmomi ko jumloli ko addu'o'i irin waɗannan waɗanda zai yi, waɗanda da yayi su za a fahimci yana naƙasa wannan ne. Fa kullu zalika ghibatun muharrama, duk wannan gulma ce wadda an haramta ta. Wa kadhalika idza qala, haka kuma gulma ce idan ka ce fulanun yubtala bimabtulina bihi kullina, wane ma ya shiga jarabar da muka shiga. Wato kai ka yadda ka shiga cikin jaraba, ka shiga cikin fitina, ka fada cikin bala'i, sai kuma ka zo kana cewa wane ma ya fada halin da muka fada fa, kai dai Allah ya kiyaye duniyar nan. To.
Abin ya yi maka matsala, domin kai yanzu ka yadda kana cikin bala'i, sannan kuma kana ba da labarin shi ma ya shiga. Jama'a, an gane wannan da kyau? Aw ma lahu hila fi hadha kulluna naf'aluhu. Nace ya wane, to ai al'amarin ne ya aka iya, mu ma duk haka muke yi fa, mu ma duk haka muke yi. Wato yanzu kai kana furuci da kana yin wannan mugun abin ko, to kuma kana furuci da cewa shi ma yana yi, kuma wai ba yadda za a yi. Malam ya ce wa hadhihi amsila, duk waɗannan maganganun da muka yi misalai ne kadai muka kawo. Na'am. Fa dhabitul ghiba, ka'ida game da gulma ita ce tafhimukal mukhatab naqsa insanin kama sabaq. In dai har wani musulmi kun ji waɗannan ligiji gabji kenan. Ashe yanzu wannan ya nuna gaskiya saboda Allah jama'a, mutane suna cikin haɗari game da rayuwarsu, game da addininsu, don in ya zama hannun rigar mutum in ka je ka ba da labari da nufin naƙasa shi, ko tafiyar mutum in ka kwatanta a aikace ta zama gulma, ko kuma a kawo sunan shi ana bincikar wani hali yake ciki, ka ce kai dai ka ga mutum kawai, kai dai Allah ya shiryar da mu, yau ta lalace. Waɗannan kalmomin ka duba, addu'a fa kake yi ko, amma gulma ce, saboda ƙarƙashin su na bayyana cewa ka yadda da abin da ainihin ka danganta gare shi, kuma har kana ba wani labari. Wani zai ce dan ya kauce wa waɗannan maganganun, to ai ni wallahi ko a gaban shi ma zan iya faɗi. Na'am, a sadda kuma za ka buɗe baki ka faɗi wannan abin a gaban shi, a nan kuma zahiran kayi mishi cin mutuncin da ake kira cin fuska, ma'ana ka faɗa a bayan idon shi. Kun san akwai mutanen da in kai gulma, ai idan suka yi gulma in ka ce musu amma wannan ba daidai ba ne, wannan gulman shi kake yi, sai cewa ba dai wani ba, eh, a je a kira shi ka gani in ban faɗa a gaban idon shi ba, shi ɗin me? To a nan kuma me akwai ihtiqar. Annabi ya ce musulmi dan uwan musulmi ne, kada ya wulaƙanta musulmi, kai ya rena musulmi. Wato kana ganin shi ɗin banza ko a gaban shi ma zan faɗa. Wannan ma gulma ce jama'a. Allah Maɗaukakin sarki ya kiyaye. Jama'a, ina son kowa ya tsaya ya nazarin waɗannan abubuwan kuma ya ta ɗaukan misalai na wasu kalmomi da yake samun kanshi a ciki a zaman ofis ko a kasuwa ko a mota ko a masallaci ko a wurin itikafi. In malamin makaranta ne a staff room, malamin makaranta ba suna zaman staff room ba, ana zaman shan shayi ko cin cingan ko masara ko aya. To irin yan waɗannan hirarrakin sai ka ga Allah ya sa dai waɗannan irin abubuwan ba sa faɗo muku. Allah ya kiyaye. Wannan kenan. Na'am. To bayan wannan jama'a, kun ga Allah cikin iyawar shi ya ba da damar za mu shiga tattauna matsalar da na fara ishara akan cewa mai yiwa ma wannan matsalar za ta kai ainihin har zuwa gobe. Da ikon Allah za mu samu sarari na ainihin mu fara tattauna ta a yau. Sai dai ita matsalar tana da rassa ƙwarai da gaske, rassa waɗanda kuma suke rassan rassa. Tun a makon da ya wuce, idan jama'a ba su manta ba, na fara magana dangane da cewa yayin da ya tabbata gulma haramun ce Ƙur'ani da sunna da ijma'in malamai ko? Sannan muka ji kuma haɗurran da ainihin wato gulma take jawa mai yinta, da kuma haɗurran da take saka al'umma da wargaza zaman lafiya da wargaza zumunci da kuma kawo ainihin wato barazana na ainihin wato tarzoma a tsakanin zamantakewar mutum biyu ko uku ko kuma al'ummar da suka haɗu akan zama a wani gari ko wata anguwa. Sai na ce duk da haka sai malamai suka ce amma fa akwai wasu wurare waɗanda yin wannan gulmar babu laifi, akwai wasu wurare waɗanda bayan yin gulmar babu laifi suka ce ma abu ne mustahabbi. Malaman dai suka ƙara gaba har suka ce ai ma kuma dai akwai wuraren da yin gulmar ya zama wajibi. Waɗannan wuraren malaman da suka fi shaharar da wannan magana su ne al-Imam al-Ghazali a cikin littafin shi Ihya Ulumuddin, da al-Imam an-Nawawi a cikin littafin shi Riyadus Salihina, da littafin shi Al-Azkar, da shi al-Imam an-Nawawi a cikin littafin shi Sharhin Sahihu Muslim, Da kuma littafin Al-Majmu'u Sharhul Muhazzab, domin Nawawi yana da wata ɗabi'a: idan ya littafi ɗaya, mas'alar da yake ga tana da muhimmanci, zai ta maimaita wannan mas'ala a duk sauran littattafan shin aka je wurin da ke da alaka da wannan. Wannan mas'alar tana daga cikin haka. Wannan mas'alar a nan cikin Riyadu Salihin gashi a gabana, Nawawi ya ce: babu bayani ma yubahu min al-ghiba, babin da ke bayanin abubuwan da aka halatta na gulma. To, a nan Nawawi ya rubuta waɗannan maganganu, jama'a. Bayan Nawawi da kamar shekara 600, sai aka samu babban malami al'imamu Muhammad ibn Ali ash-Shaukani, sai rubuta wannan littafi da ke hannuna gashi. Wannan littafi ƙarami ne, tare da cewa Subhi Hallaq ya yi mishi tahqiqi wanda ya sa ya ɗan ɗari wannan bugun da ke hannuna girma kaɗan, amma wannan nuskar ce hannuna ya kai gare ta daga cikin library ɗin. Wannan littafi ya sa mishi suna Raf'ur Riba amma ya juzu wa ma la ya juzu min al-ghiba, ɗauke shakka game da wuraren da suka halatta da wuraren da ba su halatta a yi gulma ba. Waɗannan maganganun da Imamu Nawawi ya ce akwai wasu wurare da ya halatta a yi gulma, wasu kuma mustahabbi ne, wasu kuma wajibi ne. Waɗannan abubuwan al'imamu Shaukani ya tsaya ya dube su da idanuwan basira na ilimi, sai ya gano wasu maganganun da Nawawi ya yi san ba ma haka suke ba, ba daidai ba ne. Hujjojin da ya kawo, hujjoji ne da ya kawo su buɗaɗɗun hujjoji, wato umumai, ya hujja da su a wuraren da suke mutakhassisai ne ko kuma wurare ne waɗanda suke ba ainihin inda ya kamata a yi hujja ko a yi dalili da waɗancan dalilai masu faɗi ba, wato wasu tsukakkun wurare ne ya ɗauko maganganu masu faɗi ya magana da su. Wasu wuraren kuma sai ya gano Nawawi ya dace, sai dai kuma a wurin dacewar ya cika faɗaɗawa, wanda har abubuwan da sun tabbata gulma ne kuma ya shigo da su cikin sassaucin cewa ba gulma ba ne. Shaukani aikin da yake nan. Sai kuma aka samu a Sheikh Abu Usama Salimu ibn Idin al-Hilali, shi kuma a cikin sharhin Riyadu Salihin mai suna Bahjatun Nazirin Sharh Riyadu Salihin, gashi wannan kuma sharhi ne na Riyadu Salihin ɗaya tamkar da dubu, wanda shi da kanshi, bari ku ji abin da ya ce. Ya ce: sharhun ilmi munḍabitun ala qawaid manhaj salaf salih wa ya'tani bil ahadith an-nabawiyya riwayatan wa dirayatan wa inaya. Wato sharhi ne na ilimi a bisa ƙa'idoji da tsari na ainihin manhajin salaf, domin littafin Riyadu Salihina kusan duk waɗanda suka yi mishi sharhi to ba su da ainihin aƙida da manhaji na salaf. Fara daga wanda ya fara wa littafin sharhi, shine almajirin Nawawi, shi kanshi ba kan manhajin salaf yake ba, manhaji yake bi na khalaf da makamantansu. Don haka in ya zo ayoyin da Nawawi ya kawo da hadisan da Nawawi ya kawo waɗanda ke da ma'anoni na sifat, in ya zo sai ta ta'awilinsu, ta ta'awilinsu. Malam Muhammad Salih Al-Usaimin ya yi sharhin Riyadus Salihin, amma a kasir ya yi. Don haka ba sharhi ne keke da keke wanda yake sharhi ne na ilimi ba, sharhi ne na wa'azi. Ma'ana a zo ana wa'azi da littafin Riyadus Salihin, ana ɗauka a kasusuwa. Don haka abin da ya shafi bin matsaloli da dukka dukka ta ilimi, to gaskiya Riyadus Salihin bai samu sharhi ko ƙwaya ɗaya wanda ya dace da shi ba. Sai har da wannan malami Salim ibn Eid al-Hilali ya ɗauki wannan littafi ya mishi wannan sharhi. Na farko dai, dukkan ayoyin da suka zo ko hadisan da suka zo, sai da ya bi su gaba ɗaya musu sharhi a bisa tsari irin na tsarin fahimtar salaf. Don haka ayar a yadda ta zo a haka za a barta, hadisin a yadda ya zo a haka za a bar shi, ba za a murɗe shi don ya ɗauki wata ma'ana wadda saɓanin abin da ya sa Allah ya saukawa da annabi shi ba, sallallahu alaihi wa sallama. Sannan dukkan hadisan da zai kawo, bayan ya yi takhrijin hadisan Riyadu Salihin gaba ɗaya, hadisan kuma da yake kawowa sai ya tsaya ya yi takhrijin su, mas'alolin sai ya tsaya ya harrare su. Don haka wannan sharhi gaskiya babu kamar shi, mujalladi 3 ne. Daɗi Akan haka Salim sai ya sake duban littafin Umdatul Ahkam, ita ma sai ya ce ya bincika kakab ba ta sami sharhi wanda yake sharhi salafi ba, domin duk waɗanda suka yi mata sharhi ‘yan uwan ɗayan ne, abokan tafiyar ɗayan, masu ɗauko aƙidoji ne waɗanda za su rinka murɗe wasu ayoyi da wasu hadisai ko dai don su daidai da mazhabinsu ko makamantan haka, wanda shi asalin mai littafin yana da kyakkyawar aƙida da lafiyayyen mazhabi, don haka manufar littafin nashi sai bata fita ba. Malamin su Ibn Hajar, Ibn al-Mulaqqin, shine yayi wa ainihin wato littafin sharhi hafili, babban sharhi, amma shi kuma ya ba da muhimmanci ne game da takhrijin hadisai da tarjamar sahabban da masu riwaya da makamantan haka, da kuma tantance mas'aloli na fiqh. Don haka littafin ya zama har mujalladi 10. Amma duk inda ya zo ayoyin da suka shafi sifat, a nan sai rugurugu ya lalata aqidar salaf. A nan ma Salim ya sake ɗaukan alƙalamin shi ya sake sharhin littafin Umdatul Ahkam a bisa manhajiya ta salafu, ita ma mujalladi 3 ce. Allah madaukakin sarki ya taimake mu. To duk dalilin da yasa na ɗan saki layi na kawo wannan shine kawai dan a san muhimmancin wannan sharhi na Riyadus Salihin. A cikin wannan sharhin na Riyadus Salihin wanda shine aka bayar jama'a suka yi photo start, ya kawo maganganun Nawawi akan wurare shida da Nawawi ke ganin babu laifi a yi gulma, da kuma ta'aqqubat, wato cin gyara da ainihin Shaukani yayi. Sannan ya rinka duban maganganun Nawawi tare da na Shaukanin, yana haɗa su kuma a bisa ƙa'idoji na ilimi da ƙa'idoji na manhaji as-salafi, yana zabbata su, yana bi yana tsara su yadda ya kamata. Don haka nake so da farko mu baiwa tsari haƙƙin shi tukuna. Nawawi mu ji abubuwan da ya faɗa, sannan sai mu zo sai mu dubi waɗannan abubuwa ɗai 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 a bisa tsarin da ainihin Malam Salim ya kawo su da kuma tsarin da Malam Muhammad ibn Ali Ash-Shawkani ya kawo. Muna roƙon Allah ya gafarta musu gaba ɗaya. Malam Nawawi ya ce, babu bayani ma yubahu min al-ghiba, bayanin abubuwan da suka halatta na tsegumi ko gulma. I'lam, ka sani, أن الغيبة تباح لغرض صحيح شرعي لا يمكن الوصول إليه إلا بها. Gulma tana iya zama halal. Kaga yadda ake magana, kar ka ce gulma halal ce, sai daga ce gulma tana iya zama halal, domin an gabatar cewa haram ce ko, to amma akwai yanayin da za ta iya zama halal saboda wata kyakkyawan manufa wadda ta daidai da shari'a, wadda ba za a samu kaima wannan manufar ta shari'a ba sai ta hanyar wannan gulma ɗin. Wa huwa sittatu asbabin, dalilai guda shida ne suke sabbaba ko suke ba da damar a yi gulma wadda shari'a ta kau da kai akan cewa ba komai. Al'awwal, na farko, at-tazallum, kai kukan zalunci. An zalunce ka ne, zaka je ka gaya wa alkali. Ya za ka yi? Idan ka je za ka ce wane ya riƙe min kuɗi na ya ƙi biya na. Wannan magana me take nunawa? Na ƙasa ce ga wannan mutumin ko? In ya ji ta zai ji daɗinta? Ba zai ji daɗinta ba. Kaga mece ce? Gulma ce, amma kuma ba da nufin gulma ka je ba, da nufin a neman maka haƙƙinka. Kenan ya riƙe maka kuɗi bai baka ba. Da zai zo wucewa sai ka dube shi ka ce aikin banza, da kuɗi na a wurin shi fa ya ƙi bani. To gulma ce. Kenan yanzu ashe wannan attazallum da malam ya ce yana nufin kai kuka ne ga wanda ka san zai iya fitar maka da haƙƙinka, ba wai kai labari ba ne. Fa yajuzu lil mazlumi an yatazallama ila sultani wal qadi wa ghayrihima mimman lahu wilaya. Wanda aka zalunce shi ya halatta ya kai kuka ga sarki ko ga alkali ko waninsu daga cikin waɗanda kasancewa suna da ikon su kwatan maka haƙƙinka. Aw qudra ala insafihi min zalimihi, ko kuma za su iya maka adalci game da wannan da ya zalunce ka. Wa yaqulu, ya halatta in ya je ya ce zalamani fulanun bi kaza, wani ya cuce ni da kaza, haka siddan ya dake ni, haka siddan ya yi min kaza, haka siddan ya ce mini kaza, haka ya yi min kaza. Misali, kaga a nan gulmar shi kake yi ko? Domin an dubi ma'anar gulma cewa ita ce ka faɗi abin da mutum ba zai so ba, zai ji daɗi ya ji cewa ka je ka ce ya cuce ka? Ba zai ji daɗi ba. Amma manufarka yanzu ita ce za ta kuɓutar da kai. Ita ce me?
Ka je ne don ya iya kwatan maka haƙƙinka. Mas'ala ta farko kenan. Asani, al-isti'ana ala taghyir al-munkar. Neman taimako ko neman taimakawa wajen kawar da wata barna, wa raddil asi ila sawab, da mutumin da yake abin da ba daidai ba ai ƙoƙarin dawo da shi zuwa ga abin da yake daidai. Fa yaqulu liman yarju qudratahu ala izalati al-munkar fulanun ya'malu kaza. Kaje ka samu limamin masallacin ku, ci ala gafarta malam, kaga lungun nan, eh, to wani kullun da asuba nan yake zuwa yake yin fitsari. Kaga a nan wannan maganar da ka kawo mugun abu ne yake yana yin fitsari a inda bai dace ba, ko zai cutar da masallacin ko zai cutar da masallatan gurin. Sai ka je ka kai kuka zuwa ga liman domin kana fatan liman zai iya gusar da wannan mugun abu da wannan yake yi. Kaga a nan kana taimakawa ne akan gusar da me, gusar da wani mugun abu. Fasjurhu anhu, dan haka liman kai mishi tsawa ko kai mai fada, wa nahwi zalika, da makamancin haka. Wa yakunu maqsuduhu at-tawassul ila izalati al-munkar, sai zama nufin kawai na a gusar da wannan mugun abu. Fa in lam yaqsid zalika kana haraman, idan ko ba haka yake nufi ba to wannan gulma ce, haramun ne. Kawai abin da yake so shine me? Ya haddasar da fitina tsakanin liman da wani, saboda ya san limamin kiɗimamme ne. Da zaran an ce wani na yin kaza, kafin ya fahimta zai rufe shi da faɗa kaza, ya zama ba wai manufa kawai a gyara wannan barna ba. Yadda ya ji liman ya fara mishi faɗa sai koma gefe guda yana dariya, ya ce yawwa na haɗa shi da liman ɗan kwal uba, yana ganin ni na wasa ne. To ya zama magulmaci. Asalis, wuri na uku, al-istifta, neman fatawa. Neman fatawa. Fa yaqulu lil mufti, ya halatta in ka je wurin malami da kake neman fatawa ka ce zalamani fulanu, zalamani abi, babana ya zalunce ni, au akhi ko dan uwana, au zauji ko mijina ko matata, au fulanun bi kaza, ko kuma wani ya zalunce ni da kaza. Fa hallahu zalika, shin wannan abin da ya dace? Misali, babur kake da shi sabo tingal, sai babanka ya ƙwace, sai ka je ka ce wa liman, babana ya ƙwace mini mashin, yanzu wannan abin da ya yayi daidai a shari'a? Yanzu ina son ka dubi yanayin maganar, tana nuna na ƙasa ne ko girmamawa? Na ƙasa, kaga gulma ce. To amma kana so ne kai tambaya, sai ya zama baka da hanyar da zaka bi kai tambaya, sai ka yi haka. Sai malamai suka ce tun da ka zo fatawa ne, don haka gabatar da yadda kes ɗin yake, yadda matsalar take, shi zai taimaki shi mai fatawa ya iya baka fatawa, ko zaka ce babu laifi. To za ku ji yadda malamai suka shirya waɗannan kalmomin, yadda akwai mafitar da za a iya gabatar da ita ba tare da ta shigo a bisa wannan tsarin ba. Wa ma tariqi fil khulas minhu, yaya zan yi in kuɓuta daga abin da mijina ya mini, ko matata ta mini, ko kanina ko wana ya mini? Wa tahsili haqqi, ya zan yi iya kwata haƙƙina? Wa daf'i zulmi, ya zan yi in tura wannan zalunci da ya mini? Wa nahwi zalika, da makamantan haka. Sai malam ya ce fa hadha ja'izun lil haja, wannan idan buƙata ta kama ya halatta, walakin al ahwat wal afdal an yaqula, amma abin da yafi dacewa, ku ji abin da yafi kamata ya ce, ya ce ma taqulu fi rajulin aw fi shakhsin aw zawjin kana min amrihi kaza. Ala gafarta malam, mutum ne ya ƙwace wa ɗanshi sabon babur, me hukuncin wannan? Kaga buƙata ta biya, malam yayi kyakkyawar fahimta, ba tare da ka ayyana babanka ne ko wanka ko kaninka ko malaminka ba. Kuma wannan zai sa malam ya ba da fatawa, domin ita fatawar ba muayyana ba ce, fatawa ce amma ga duk wanda ya wannan. Kenan ka faɗi a wannan uslubin yafi. Sai malam yake cewa kana min amrihi kaza fa innahu yahsulu bihi al-gharad, manufa za ta tabbata, min ghairi ta'yinin, wa ma'a dhalika فالتعيين جائز كما سنذكره في حديث هند إن شاء الله. الرابع، wuri na huɗu, تحذير المسلمين من الشر ونصيحتهم، tsoratar da musulmi ga wani sharri.
Da kuma yi wa musulmi nasiha, ko da wannan tsoratarwar da yi wa musulmi nasihar zai kai ga sai an faɗi sunan wani, ko sai an taɓa mutuncin wani, ko sai an faɗi mugun halin wani. Maganar kenan ya halatta a yi saboda za a tsoratar da musulmi game da kaza. Wa zalika min wujuhin, ga misalin wannan ta fuskoki kamar haka. Minha jarhul majruhin min ar-ruwati wash-shuhud, masu riwayar hadisi da masu ba da shaida ta ganin wata, ko shaidar Arafa, ko shaidar idi, ko shaidar aure, ko shaida a wurin alkali, ko shaidar ciniki, ko makamantan haka, ya halatta. Misali, mutum da ya ruwaito hadisi, sai aka gano wannan mutumin nan mutumin banza ne. Wane ne ya gano haka? Wani wanda ya zauna da shi, ko wani wanda ya zauna da wanda ya zauna da wannan, ma'ana maganar da yake so ya faɗi game da wane gaskiya ce. Idan ya bakku kuka karɓi hadisin shi, to za ku yi ibada da hallaka kenan. Mutum ne sunan shi Al-Khasib ibn al-Jahdar. Wannan mutumin malamai suka ce makaryaci ne. To yanzu wannan mutum musulmi ne, malami ne, limami ne, ya karanto, ya karantar da hadisi, amma malamai sun san cewa makaryaci ne, maganganun da yake faɗi akwai ƙarerayi a ciki. To yanzu yaya za ka yi yayin da ka ji wani yana ɗauka hadisan wannan makaryacin yana aiki da su? Kaga za ka tsoratar da wannan musulmi daga sharri. Za ka yi mishi nasiha ko sai ka ce mishi wannan mutumin makaryaci ne, ba a karɓan hadisin shi, don haka rabu da wannan hadisin. To kaga anan sai ka yi taka tsantsan, domin ka ce makaryaci ne, mashayin giya, mazinaci, to yanzu kana da dalili akan mashayin giya ne shi mazinaci? Ko kawai kanka ne ya zafi lokacin da ka zo za ka fara maganganun, sai ka ga bari ka haɗa ma gaba ɗaya ka kwantsame mishi. To sauran kalmomin da ka faɗi sun zama me? Sun zama kazafi. Don haka jama'a, kun ga akwai taka tsantsan. A ƙarƙashin wannan, babban malami al-Imam Shu'ba ibn al-Hajjaj sai kamo hannun ɗaliban shi ce: "Ta'alau naghtabu fillah, ku zo mu je mu yi gulma saboda Allah." Sai zauna ya ce musu: wane makaryaci ne a cikin hadisi, wane mutumin banza ne, wane fasiki ne. Gulma suka zauna suna yi, amma kuma sai ce gulma ce ta taimakawa addinin Allah. Aka samu wani abokin shi afa ko makamantan haka suka yi mishi nasiha: ba za ka daina irin wannan gulma da kake ba? Ba ka tsoron ranar alkiyama waɗannan mutanen Allah ya tashe ka, ya tashe su akan cewa ka tona musu asiri a cikin musulmi, ka faɗi munanan halayensu? Sai ce gaskiya ne, zan je in yi nazari. An fito sallah kawai sai ya ce: wane? Ya ce: eh, nasihar da kai min ɗazu ban ɗauka ba, zan ci gaba da yi. Me ya faru? A masallacin ya ji wani daga cikin irin wannan yana ƙarya. To ya za a yi? In an ce an daina, to yanzu ma an sake jin wani. Wannan ita ce magana da dukkan malaman hadisi suka tafi akai. A ƙarƙashin haka al-Imamu Abdul Ghani ibn Abdul Wahid al-Maqdisi ya rubuta littafi Al-Kamil fir Rijal, Al-Kamalu fir Rijal. Wannan littafi ne wanda kwatankwacin mujalladi 60 game da halayen malaman da suka ruwaito hadisan Bukhari, Muslim, Abu Dauda, Tirmidhi, Nasa'i da Ibn Majah. A cikin littafin duk inda ya zo kan mutanen banza yana faɗin halayensu na banza. Mizzi ya zo ya rere wannan littafin, ya ƙara wasu abubuwa. Zahabi ya sa mishi Tahzibul Kamal. Zahabi ya zo ya rairaye shi ma ya sa wasu abubuwa, ya ƙara wa sunan littafin da cewa Tazhibu, daga zahab, Tazhibu Tahzibul Kamal, ma'ana yin ado ga Tahzibul Kamal da zinare, ado za a yi mai da zinare. Wannan ya zo ya ce Khulasatu Tahzib, wannan ya ce Tahzibu Tahzib, wannan ya ce Taqribu Tahzib. Duk waɗannan littattafai ne akan me? Akan faɗin halayen malamai na gari da na banza. Al-Imam Ibnu Adiyin al-Jurjani shi littafi ya sa mishi Al-Kamil fi Du'afa'ir Rijal, cikakken littafi game da mutane masu rauni a hadisi. Al-Imam Az-Zahabi ya ce Mizanul I'tidal fi Naqdir Rijal, ma'aunin adalci game da binciken mazajen hadisi.
Ibn Hajarin ya ce Lisanul Mizan. Jama'a, littattafai dai ga sunan ɗarurukan littattafai da malamai suka rubuta, ba dan komi ba saboda su tsoratar da musulmi game da waɗannan sharrori. Jama'ar musulmi, waɗannan hadisan da mutane suke mu'amala da su, tabbas annabi ya faɗi da yawa daga cikinsu, wasu kuma ba annabi ne ya faɗi ba, aka ƙirƙiri ƙarya aka gaya wa annabi. Kagan aka bakka ka bauta wa Allah da su, me zai faru? Ranar alkiyama kana da matsala, domin ka bauta wa Allah da wata doka ce wadda ba Allah ne ya aiko ba. Kaga baka da lada kenan, ka je kiyama matsayin wanda bai taɓa ibada ba, domin baka bauta wa Allah da abin da ake bautawa ba. Haka ne ko ba haka ba jama'a? Mai gidanka ne ya ce kai marmaza ka ɗibi iyalan shi a mota ka kai su Sokoto, saboda me? Saboda za su je gaida mahaifin shi da bai da lafiya. Da ka ɗibi iyalan nashi sai ka kai su Port Harcourt. Aka zauna har kwanakin da suka kamata a yi aka dawo. Ka dawo ka ce mai gida mun dawo. Shin an yi tafiya ko ba a yi ba? An yi. Amma in mai gidan ya gano ba inda ya tura a je ba nan aka je, mai zai biyo baya? Zai fushi ko ba zai fushi ba? Zai baka albashin wannan wata ko allowance ɗin tafiya? Ba zai ba. Kenan in kun fahimci wannan jama'a, idan aka bar mutane su bauta wa Allah da waɗannan hadisai na ƙarya, me zai biyo baya? Ranar alkiyama za su waye gari da su da waɗanda ba su bauta wa Allah ba duk ɗaya ne ko? To ba nan ba kuma, su waɗanda suka sani kuma suka yi shiru, me zai biyo baya? Allah zai tuhumce su akan cewa me yasa kuka ba al'umma suka bauta wa Allah da abin da ba daidai ba. Wannan shine fix, shine matsala da malaman hadisi suke shiga. Idan ka zo ka ce hadisi kaza bai tabbata ba saboda akwai wani a ciki, sai wani ya ce hadisin annabin kake cewa bai tabbata ba, to kayi barna. In ka ja baki kai shiru fa, ranar alkiyama, don haka Shu'uba sai ya ce na yadda ranar alkiyama waɗannan mutanen da nake cewa kaza maƙaryaci ne, wane zindiki ne, wane yana da muguwa aƙida, wane kan ku karɓi hadisin shi, ya ce na yadda Allah ya tashe su a filin alkiyama mu yi husuma da su, amma ko manzon Allah ya karɓe ni akan cewa ya yaba mini na kare addinin shi. Da haka mas'ala ce wadda take haƙiƙanin al'amari ba ta da wata wahalar fahimta, sai dai Allah ya sa ka tsiro ne a tsakiyar jahilai ko waɗanda ba su fahimci dawan garin ba, ko kuma waɗanda sun riga sun tara malantarsu da ƙarfin girmansu akan irin waɗannan hadisai. In ka zo kana bayyanawa to malantarsu tana yoɗewa kenan, to za su ga cewa za a kwana biyu kenan su ba malamai ba ne, a sai su dawo su koyi nagartattun hadisan. Wannan kenan. Sannan sai kuma ya ce wa shuhud, da masu shaida. Mutum ne ya tafi wurin sarki ya ba da shaida cewa ranka ya daɗe na ga wata, kai kuma kana da yaƙinin shi maƙaryaci ne, sai ka bi baya ka ce mishi ranka ya daɗe, e wane da ya zo ya kawo shaidan nan ƙarya ike yi, kayi me? Kayi gulmashi, amma da nufin ka ci mutuncin shi? A'a, da nufin sarki ya karɓi maganar shi ya ga cewa musulmi ne, zai ɗora al'umman musulmi akan ibadar watan azumi akan shaidar wani mutum da bai san halin shi ba, kai da ka san halin shi sai ka zo ka bayyana abin da kai ba sunan shi gulma ba a yanzu, sunan shi me? Sunan shi nasiha. Matsayin wannan abin idan baka yi shi ba, to kana da zunubin barin musulmi su sha yunwar banza, domin kana da yaƙinin wannan mutumin maƙaryaci ne. Jama'a kun fahimci wannan da kyau? Allah kiyaye. Har wa yau malam sai yake cewa wa zalika ja'izun, wannan ya halatta bi ijma'il muslimina, da dukkan haduwar musulmi, bal wajibun lil haja, kai in buƙata ta buƙata ma yin haka dole ne, yin haka dole ne jama'a. Kun san cewa jama'a ba don waɗannan abubuwan da aka yi ba, da tuni yau musulmi suna bautar Allah ne irin bautar da kiristoci suke yi. Kun san cewa kiristoci da ba su da waɗannan ƙa'idojin a cikin addininsu, shi yasa addinin ya biya yoɗe, ya lalace, ya ɗaiɗaice, ya ɓalɓalce a tsakankanin maƙaryata, domin kowane maƙaryaci zai buɗe baki ya magana. Idan ya yi magana kawai za a karɓi maganan ne. Idan ta yi karo da maganar Allah, sai a dubi wanne hali ake ciki a karɓi wannan magana tashi, ko da za ta kai a goge ita ta Allah ɗin. Da haka aka waye gari gaba ɗayan saƙon Allah a cikinsu sai ya gurɓace.
Don haka al'ummar musulmi su ji da kyau. Abubuwan da malaman hadisi suke na ƙaryata masu riwaya maƙaryata, wannan abun ya halatta. Idan kuma buƙata ce ta kai ga haka fa, wannan abin ya zama wajibi. Lallai idan ba da haka ba addinin mutane da yawa zai lalace. Yanzu dubi Shaharu ɗan Haushab. Shaharu ɗan Haushab riwayar hadisi yake, amma mutum ne mai rauni. Ya ruwaito hadisai masu yawa. Daga cikin hadisan nan akwai hadisin aqamaha Allah wa adamaha. Idan aka kira sallah ana qad qamatis salatu qad qamatis sala, wai sai ka ce aqamaha Allah wa adamaha. Wannan hadisi da'ifi ne. Ɗaya daga cikin illoli guda uku da ke cikin shi shine Shaharu ɗan Haushab ya ruwaito shi. To yanzu wannan maganar da na faɗi nace Shaharu ɗan Haushab mai rauni ce, mai rauni ne. Yanzu wannan na ƙasa ce ga Shaharu ɗan Haushab, amma da nufin me na yi ta? Da nufin tsoratar da musulmi daga kasu je su bautawa Allah da wannan hadisi, ranar alkiyama su je Allah ya ce bai san su ba. Ko kun fahimta jama'a? Mutum ne zai bi layin man fetur jama'a wajen mutane 100, sai zo ya ce, "Do Allah Alhaji, ko kana da canji ka canza mini saboda kada in je su ce babu canji kuma su ce ba za su bani mai ba." Sai ka ce canjin nawa? Sai ya ce ₦1,000. Yana fitowa sai ka ga takardar biredi ce, label ne na biredi ya fito da shi a matsayin me? A matsayin kuɗi. Idan ka bar shi ya kashe minti 30 ko awa 1, ya je gindin famfon mai ya miƙo wannan kuɗi a wurin shi, za a karɓa a zuba mai mai? Ba za a karɓa ba. Sai ka ce mishi, ai bawan Allah, wannan ba kuɗi ba ne, takardar biredi ce ai. Amma in ya zama tsoron kai ya gaza fahimtar ka, kai ya zazzage ka, kai ya zargi cewa baka son ka bashi canji ne, sai ka ƙyale shi. A lokacin da ya share awa 1 ko minti 30 ko makamantan haka, ya je gindin famfo aka hana shi abin nan mai, ba zai yi tunanin cewa amma na nuna wani bawan Allah ya ce mini ba canji, bawan Allah nan bai gaya min cewa waɗannan ba kuɗi ba ne kaza kaza. Zai yi tunanin haka ko ba zai ba? Ta yiwu zai yi tunanin haka, zai ga baka kyautata mishi ba. Ashe malaman hadisi in suka bar mutane suka je ranar alkiyama, Allah ya ce ba zai karɓi ibadar su ba saboda sun bauta wa Allah da wani abu da ba shi Allah ke so ba. A lokacin za a dubi malaman hadisi a ce amma ba ku kyauta mana ba, yanzu ga shi wuta za mu tafi saboda ba ku gaya mana ba. To amma kuma malaman hadisi a nan suka faɗa me ke biyo baya? Duka suke sha. Shu'ba ibn al-Hajjaj ya sha duka, ya sha ƙazafi. Ta kai akwai lokacin da mai wa'azin juma'a wanda ke pre khutba, wanda ke zuwa yana wa'azi kafin hudubar liman, ya zo ya kawo hadisan ƙarya. Shu'ba matsayi ya kai matsayi tsakanin shi da malaman garin har an hana shi magana a masallacin juma'ar saboda hadisan ƙarya suke kawowa. Shi kuma malamin hadisi ne, idan ya miƙe ya ce wannan hadisin bai tabbata ba, sai malaman suka ce ya rena su, jama'ar gari suka ce ya rena musu malamai. Sai aka ce daga yau an hana shi magana a masallacin, sai ya amince, sai ya zo ya sallar shi sai ya fita. To ran nan sai wani ya zo ya rinka tulo hadisan ƙarya, gashi shi kuma yana ji, da ya rasa yadda zai, sai je ya samu gawayi sai ya rubuta a ƙofar gidan shi, duk sai ya ƙaryata waɗannan hadisan a jikin bangon ƙofar gidan shi, a ƙofar gidan. Kuma kowa ya gangaro masallacin ta ƙofar gidan zai bi, duk wanda ya ɗaga kai ya kalla sai ga at ashe hadisan da ɗazu mai wa'azi ya kawo duk ƙarya ne, gashi ma mala ya bayyana a katangar gidan shi. Da malaman suka ga haka sai suka ce a zo a yi ta jifan gidan sai an cika zauren gidan da duwatsu. Haka aka yi. Da ya leƙo sai ya sa yara suka share kawai. Fitina ce malaman hadisi suke ciki tun daga farkon zamani har yau. Ka bar mutane su bauta wa Allah da ƙarya, kana tunanin Allah zai tuhumce ka. Ka bayyana musu, fitina ta ɓarke tsakanin kai da malamansu. Wanne za ka yi? Falaqat hamal aqaba. Dole sai ka taka ɗaya daga cikin hanyoyin masu wahala. Wacce ce tafi wahala tafi sauƙi? Ita ce ka faɗa musu a nan koda za ku ɓata. In ya so a ranar alkiyama ka kuɓuta a wurin Allah, in kuma sun dawo sun karɓi abin da ka faɗi, su ma sun yi me? Sun kuɓuta. In ka biye musu da tunanin cewa kai zaman lafiya kake so tsakaninka da su, A ranar alkiyama za ku zauna cikin tashin hankali a cikin wuta. To haka masu ba da shaida jama'a, mutum ne ya zo zai ba da shaida, kana duban sai ka ce a'a, wane ne zai ba da shaida? Eh, wane makaryaci ne. Akwai tashin hankali tsakaninka da shi ko babu? Akwai. Ba za ku taɓa zama lafiya ba. To amma in ka suturta mishi, me zai faru kuma? Daga ƙarshe za a zo a ga baikenka, a ce dan me baka faɗa ba. To a nan ne mala yake cewa daga cikin wuraren da yake da muhimmanci a tsaya a faɗakar da musulmi game da wani sharri ko a yi musu nasiha, ita ce magana game da masu riwaya da masu shaida. Wa minha المشاورة في مصاهرة إنسان أو مشاركته أو إبداعه أو معاملته. Mutum ne ya zo ya ce zai auri ‘yarka, sai ka ce to shikenan, zai auri ‘yarka, ya je za ka yi bincike akan haka. Da ka zo sai ka samu wani ka ce wani yaro ne ɗan anguwarku mai suna kaza ya zo ya ce yana son ‘yata, she nake so in ji menene halin shi. To yanzu kai da aka zo aka tambaye ka game da halin shi, in baka sani ba baka sani ba, sai ka ce baka sani ba. Idan ka san halin shi na gari ne, sai ka ce halin shi na gari ne. Halin shi na banza da yake da shi, in yana da alaka da magana aure ko kuma magana ta wata tarayya da za a yi da shi akan wani aiki ko kuma ajiya da za a bashi ko makamantan haka, to sai ka faɗi. In wannan bai da alaƙa fa, ba za ka ambata ba, don in ka kawo abin da bai da alaƙa kuma a nan, to don kuma ka yi gulma. Misali, yaro ne karuwa ta haife shi a anguwa, sai tashi sai zama salihi, ya zama mutumin kirki, yana addini, yana da mutunci. Sai ya zo ya nemi aure, sai aka tambaye ka akan halin shi, sai ka ce mutumin kirki ne. Uban ya ce bai da wata matsala, ka ce bai da wata matsala. A kul ka sake ka ce sai dai uwar shi karuwa ce, kayi gulma. Baka da dalilin kawo cewa uwar shi karuwa ce. A sai dai mu ƙauyen mu ɗaya da su, cikin kakannin shi akwai wata tsohuwa, to maiya ce. Duk wannan in ka faɗa gulma ce. Ko kuma za a yi tarayya da shi akan wata harka ta kuɗi ce, au ida'ihi, ko kuma za a kawo wata ajiya a bashi. Abin da ka sani na alheri shi za ka faɗi, abin da ka sani na sharri wanda ke da alaka da shi shi za ka faɗi. Amma wanda bai da alaka da wannan abun fa, in ka sake ka faɗe shi, to nan kuma zai zama gulma. Au mu'amalatihi, ko za a yi wata mu'amala, au ghairi zalika, ko dai wata buƙata ta hada za a yi wata hudda da shi, au mujawaratihi, ko kuma za a yi maƙwabtaka da shi. Kasan Larabawa suna cewa aljaru qabla dar, wai kafin ka sai gida kai ƙoƙarin gane suwaye makwabtanka. Larabawa ne ke faɗa wannan, ba hadisi ba ne. Na'am, sai ka zo za ka sai gida, suka ce da Allah waye mai gidan nan? Sai aka ce wane. Yaya halin shi, ya yake zaune da sauran makwabta? Kai da aka tambaya yanzu dole ne ka faɗi abin da ka sani na gaskiya game da mu'amalar shi da makwabta. Amma mu'amalar shi da matar shi ba ruwanka da wannan, domin in ka ce gaskiya mutumin kirki ne, sai dai kuma bai damu da ciyar da iyalan shi ba, yo ina ruwana da zan zauna maƙwabtaka da makwabcina da bai damu da ciyar da iyalan shi ba? Me wannan yake da alaka da shi wajen maƙwabtaka? Babu. Don haka bani buƙata ka bayyana mini. Amma a'a, yana zaune da makwabtan shi lafiya, sai dai ga wata irin ɗabi'a da yake wa makwabtan shi. Duk sanda ya ɗibo shara, to sai watso ta ainihin ƙofar gidan makwabtan shi in dare yayi. To a nan zaka fito ka faɗa, domin wannan abin yana da alaƙa da zamantakewar da zaka yi da shi. Ina fata an gane. Game da maganar surukuntaka, tare da cewa za mu zo mu feɗe waɗannan abubuwan, amma ina so ne mu ɗan tsaya a nan don mu yi tsokaci. Wata sahabiya ta zo ta cewa Annabi, mutanen ka biyu sun zo nema na, da wane da wane. Annabi ya ce shi dai wane talaka ne. Me yasa ya faɗi wannan talaka ne? Ba yana cewa talakan matsiyaci ba, ba zagi ba, yana nufin bai da dukiya. Ya faɗi bai da dukiya.
Ma'ana mai yiwa ma ba zai iya auren ki ba, mai yiwa ma ba zai iya riƙe ki ba, mai yiwa ma ba zai iya kula da ke ba. Shi kowa ne yana da wadata, yana cikin rufin asiri, amma yana da dukan mata. Kaga in ka duba duk ya kore waɗannan mutane biyu ta hanyar nuna wata illa ko? To wannan wajibi ne. Sai ce amma da zan baki shawara wane ya dace ki aura, sai kawo mata wani wanda ita bata san da shi ba. A ƙarƙashin wannan, idan har aka ɗauko amanar neman bayani aka nema a wurinka, ku ji, idan kana da masaniyar abin da ke da alaƙa da wannan ka yin bayani, to ka ɓoye gaskiya, ka ci amanar wannan mutumin. Domin zuwa ya anguwar ya ce, wane kai ne nawa anguwan nan, ga wani yaro ya zo neman ‘yata daga anguwan nan, yaya ɗabi'un shi suke? Kai kuma ka sani, sai ka ji tsoron, a to ai tunda aure ne, aure alheri ne, in na faɗi cewa yaron nan yana ‘yan shaye-shaye za a hana shi, in na faɗi cewa yaron nan yana ‘yan sace-sace za a hana shi, wu ni in yi sanadin hana aure, Allah ya kiyaye, barin wane ya zo na san abin da zan gaya mishi. Yana zuwa sai ka ce, a ai in dai wannan ne babu laifi, ai a bashi ya, ai na goyi baya, Allah ya sa albarka, Allah ya ai aure alheri ne. A nan babu shakka ka ci amanar ba da bayani da aka baka, domin an nemi bayanai ne a wurinka a bisa an amince maka, sai kai kuma ka ƙi ba da bayanai. Jama'a, ga dai matsaloli sun yi matsaloli, karatu kuma ya yi karatu, amma kuma lokaci ya ƙure mana wanda za mu saurara a nan insha Allah ta'ala. Ku bi bashi a gobe za mu zo mu ƙara wannan ainihin wato lakcoci, sannan mu biyo baya da tambayoyi da jama'a za su rubuto da kuma tambayoyi waɗanda insha Allah ta'ala mai yiwuwa za a ba da dama ga jama'a domin su samu damar shigar da su da fatan bakunansu. Allah madaukakin sarki ya tsare bakunanmu da zuciyoyinmu da gaɓoɓinmu na sarari da na ɓoye daga gulma. Allah ya gafarta mana abin da muka yi ba da sani ba ko kuma da sani cikin ganganci da sharaɗin ba za mu kuma ba. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki zunubanmu da muka gabatar waɗanda suka shafi gulma ko ba gulma ba, Allah ya markaɗe mana su, ya mai mana da su ainihin kyawawan ladaddaki na alheri, saboda mun tuba ba za mu kuma ba. Jama'ar musulmi, Allah Maɗaukakin sarki ya tsarkake mu ya gyara halayenmu. Ba abin da ya rage sai aiki. Babu shakka kamar yadda na ce, waɗannan wa'azozi ba su ne irin wa'azozin da su jama'a suke so ba, amma mu kuma masu wa'azin mun lura cewa waɗannan su ne irin wa'azozin da jama'a ke buƙata domin su ne za su gyara jama'a. Idan Allah Maɗaukakin sarki ya kai mu gobe, za mu zo da ƙarin bayanai akan matsaloli da yawa waɗanda muke fatan za su taimaka wajen gyara rayuwarmu. Da wannan muke cewa subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Alhamdulillah.